ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 15 ko ga watan Afrilu, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam wanda suke cewa shekara 2021.
Da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darurukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya mana buɗi cikin abin da muke karantawa. Har yanzu muna kan bayani dangane da yaƙin Uhud, wanda ayar da muka karanta a shekaran jiya da jiya ta yi ishara a kai. Muka ɗauko kissar wannan yaƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin yin haka saboda dalilan da ambatan su ya gabata. Mun yi bayanin yadda yaƙin ya kasance da kuma yadda musulmai suke da saidara kan saha ta kital, ma'ana farko mummune su suke da iko akan wannan yaƙi, ma'ana su suke da nasara. Ta ana haka sai aka samu wato wani mistake, wani kuskure, galat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci wata fasila, wasu jama'a su tsaya kan dutse, ce ko sun ga nasara ko sun ga hasara, ko nan kada su bar wurinsu. To cikin kaddarawa Allah madaukakin sarki da suka ga ganima fara kwasa, sai suka baro wannan wurin nasu. Wannan shi ne sanadin samun wannan hasara da musulunci ya yi a wannan yaƙi na Badar, wanda da kaɗan an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai malai ya raba mana musulmai sahabban manzon Allah gida uku. Kaso na farko su ne waɗanda babu abin da ya dame su sai kawunansu. Wasu sun gudu har sun shiga garin Madina, wasu sun haye kan duwatsu. Kaso na biyu kuma su ne wanda suke tunanin wai ko dai ma su je wajen Abdullahi bin Ubay, tunda an ce a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Ubay ya je ya sama musu aminci wajen Abu Sufyan. Kaso na uku su ne waɗanda suka je suka taru inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda farko manzon Allah an bar shi daga shi sai mutum bakwai daga Ansar, mutum biyu daga cikin Quraysh. Ga kafirai mushrikai suna kawo manzon Allah hari. Manzon Allah yana cewa, wa zai ba mu kariya daga waɗannan? Aljanna ta tabbata gare. Haka waɗannan mutum bakwai aka yi musu ɗauki ɗai-ɗai, sai da aka ƙare da su duka, zama mutum biyu ne kawai suka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma daga baya sai ga su Abubakar da Umar da su Aliyu ibn Abi Talib sun yi tunanin ina ne manzon Allah yake, bari su zo su kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauki. To a nan muka tsaya, kuma daga nan za mu tashi. Ibn Hibban yake cewa a cikin sahihin littafinsa daga Aisha take cewa qala Abubakar as-Siddiq, Abubakar dan Siddiq da kansa yake ba da labari, ya ce lamma kana yawm Uhud, yayin da ranar yaƙin Uhud ta kasance, in sarafa nasu kulluhum an nabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan mutane sun gudu sun bar manzon Allah. Fa kuntu awwalu man fa'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar Siddiq ya ce ni ne mutum na farko da ni dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fara'aitu bayna yadayhi rajulan yuqatil anhu wa yahmi. Sai ni tsinkayi wani mutum a gaban annabi yana yaƙi, yana ba manzon Allah kariya. Qultu, sai ni ce, kun Talha, Allah ka sa Talha ne. Fidaka abi wa ummi, kun Talha, fidaka abi wa ummi, Allah ka sa Talha ne. Fansarka babana da mamata. Me yasa yake fatan Talha ne? Yace haifu fatatni ma fatani, abin da ya kuce mi ya kuce mi. Matsayina ga annabi ya kamata a ce ni ne wannan wurin ina ba manzon Allah kariya. To amma bisa kaddarawa ni ma na gudu. Haka ina fatan ya zamanto wato ɗaya daga cikin dangi na ne ke ma manzon Allah wancan aiki. Haka sai ni fatan ina ma Talha ne. Fa qultu, sai ni ce, yakunu rajulun min qaumi ahabbu ilayya, tunda ni ban samu ba, kaga ya zama wani mutum ne daga cikin dangi na shi ni fi so. Falam ansha an adrakani Abu Ubaida, ina cikin tahiya ina cewa wancan da yake gadin manzon Allah, yake ba manzon Allah kariya, Allah ya sa Talha ne. Sai ga Abu Ubaida ya zo da gudu, fa idza huwa yashtaddu ka annahu tayrun hatta lahiqani. Abu Ubaida ya zo da gudu kamar dai tsuntsu, sai ya iske ni a hanya.
Ina tafiya zan je in ba manzon Allah kariya. Fa dafa'na ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, da ni da shi sai muka je wajen Annabi. Fa idza Talha bayna yadayhi sari'a, ashe ko Talha ne buri na ya cika. Amma lokacin da muka zo, wato bugu da sara da suka sun kai Talha ƙasa, gashi kwanci gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam: dunakum akhakum faqad awjaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min ni da Abu Ubaida, ku kama dan uwan, aljanna ta wajaba, ku kula da shi. Yace wa qad rumiya Nabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin an halbi manzon Allah fi wajnati, ya kuncinsa, hatta ghabat hilqatani min hilaqil mikfar, sai da aka samu zobe biyu daga cikin zabban, wato zubban hular yaƙi wanda manzon Allah yake saye da ita, sun shige kuncin manzon Allah saboda bugun da aka yi. Fa zahabtu, sai na tahi domin in cire mai wannan zoben da sun shige mai cikin kunne. Sai kala, sai Abu Ubaida yake ce min: nashattuka billah, ina haɗa ka da Allah ya Abubakar, illa tarakta, don Allah Abubakar ka bari in samu wannan falala na ƙoƙarin gyara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lafiya ta. Fa akhadha bi fihi, sai ya riki wannan zoben da baki ne, da yake zoben ya shiga cikin nama, ya ci gaba da ja ne a hankali domin yana jin tsoron an yu'dhiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ji wa manzon Allah ciwo. Amma a ƙarshe sai ga hauren Abu Ubaida ya hita, sai ya koma ya cire mai na biyu. Abubakar ya zabura ya riga shi, sai yake cewa: ina haɗa ka da Allah, bari in cire shi. Haka shi ma garin cire shi sai da ɗayan hauren sai ya shi. Haka dai wato ainihin suka yi yaƙi. Baya ga wannan sai manzo Allah ya ce: to ku kula da Talha da annan kwanci. Ya ce fa aqbalna ala Talha, muka fuskanto kan Talha, nu'alijuhu, muna ƙoƙarin treatment ɗin shi, muna masa magani. Ya ce wa qad asabatu bid'u ashara darba, ay mai bugu 10 wani abu. Wa khilal hadhihi al-lahazat al-harija, a irin wannan, a daidai wannan lokaci ne na tsanani, ijtama hawla Nabi sallallahu alaihi wasallam isabatu min abtal al-muslimin, sai aka samu wasu jarumai daga cikin sahabban manzon Allah suka zo suka kewaye manzon Allah. Minhum Abu Dujana, daga cikin su akwai jarumin nan Abu Dujana, wa Mus'ab ibn Umayr, akwai Mus'ab ibn Umayr, wa Ali ibn Abi Talib, da kuma Ali ibn Abi Talib, wa Sahal ibn Hunayf, da Sahal ibn Hunayf, wa Malik ibn Sinan, da Malik ibn Sinan mahaifin Abi Sa'id al-Khudri, da Ummu Ammara Nusayba bint Ka'ab al-Maziniya, da Qatada ibn Nu'man, da Umar ibn al-Khattab, da Hatib ibn Abi Balta'a, da kuma Abu Talha. Waɗannan su suka taru wajen manzon Allah domin su ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Yaƙi ne ya yi yaƙi, kuma hasara ta cimma musulmi a wannan yaƙi. To da Abu Sufyan ya ga cewa sun samu nasara, sun kammala duk abin da suke kammalawa, zai juya ya koma Makka, sai ce bari ya hau duci ya yi kira. Sai ya hau duci ya fara kira: afikum Muhammad, ko annabi, ko Muhammad yana da rai cikin ku? Falam yujibu, ba wanda ya amsa masa. Faqala, ce afikum Ibnu Abi Quhafa, ko Abubakar dan Abi Quhafa yana da rai? Falam yujibu, ba wanda ya karɓa masa. Faqala, ce afikum Umar ibn al-Khattab, ko akwai Umar dan Khattab tare da ku, yana da rai? Falam yujibu, ba wanda ya amsa. Me yasa ba su amsa ba? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya hana su min ijaba, ya ce kawai wanda ya amsa, kawai wanda ya ce ƙofar. Thumma lam yas'al illa haula'i thalatha, bai sake tambayar da huɗu ba, waɗannan uku ne ya tambaya dangane da su. Me yasa? Li ilmihi wa ilmi qaumihi anna qiyam al-islam bihi, saboda ya sani kuma dukkan mutane ne sun sani waɗannan mutane da su ne musulunci zai tsayu. In ko an gama da su, an gama da addinin musulunci. Faƙala, shi ne sai yake cewa Amma haula'i faqad kufitumuhu. Ya dawo ga mutane ne yana ce musu, waɗannan mutane guda uku mun riga mun gama muku da su. Ya falam yamlik Umar nafsahu, Umar bai iya mallakar kansa ba, an ƙala, sai ya ce, ya aduwallah, ya kai maƙiyin Allah, yana nufin Abu Sufyan, innal ladina zakartahum ahya, waɗannan da ka ambata suna da rai ko ba su da rai? Suna nan da ransu. Wa qad abqa Allahu ma yasu'uka, abin nan da yake muna nama ba ka jin daɗi ne yake ɓata ma rai, har yanzu dai Allah ya bar shi. Faƙala, sai ce, kad kana fikum muthla, akwai wasu matattu daga cikin ku waɗanda aka tsire, ma'ana aka yanke musu wani yanki na jikinsu. Shi Abu Sufyan yake gaya mu musulmi, ya ce lam amur biha wa lam tasu'uni, ban ce a yi ba kuma ban damu da aka yi ba. Sannan ya ce ƙwaƙwal Hubal, sai Hubal, ma'ana gunkinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ya ji an fara taɓa tauhidi. Da zuwa aka taɓa shi ɗin aka taɓa da Abubakar da Umar, don haka sai ce a yi shiru. Amma yanzu da aka ce wai ƙwaƙwal Hubal, sai Hubal, Hubal ya ɗaukaka, ma'ana yana kambama Allah ne shi Abu Sufyan. Sai manzon Allah yake cewa ala tujibuhu, ala tujibunahu, yanzu kan ku yi mai magana, ba magana a yi shiru ana magana tauhidi. Faqalu ma naqulu, sai suka ce me za mu ce mai ya Rasulullah? Qala, sai manzon Allah ya ce qulu Allahu a'la wa ajal, ku ce Allah shine mafi ɗaukaka kuma shine mafi girma, ba wani Hubal. Thumma qala, sai Abu Sufyan bayan sun ce Allahu a'la wa ajal, sai Abu Sufyan ya sake cewa lanal Uzza wa la Uzza lakum, muna da Allah mu Uzza, ku ko ba ku da Uzza. Uzza ɗaya ne daga cikin allolinsu wanda sun samu sunan shi daga Aziz, sunan Allah ne, suka yi ta'addanci. Faƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ala tujibunahu, ba za ku ba shi ansa ba? Qalu, sai suka ce ma naqulu, mi za mu ce ya Rasulullah? Qala, sai ce qulu Allahu maulana wa la maula lakum, ku ce Allah shine mai taimaka muna, majibincin lamarinmu, masoyinmu, ku ko ba ku da mai taimako, ba ku da majibincin lamari, ba ku da masoyi. Sai Abu Sufyan ya sake cewa yawmun yawmi Badar, yau ku ɗauke ta a matsayin Badar, ma'ana mun rama. Wal harbu sijal, yaƙi jan guga ne, waɗanda suka ja su ba wannan kun yi muna Badar, yanzu mun maimaita muku a uku. Fa ajabahu Umar, Umar ya karɓa, wa qala, ya ce la sawa, wallahi ba daidai ba ne. Qatalana fil janna wa qatalakum fin nar, waɗanda kuka kashe muna suna cikin aljanna, mu ko waɗanda muka kashe muku suna wuta. Thumma qala Abu Sufyan, Abu Sufyan sai ce halumma ya Umar, Umar zo. Ya kira Umar. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanzur ma sha'anahu. Manzo Allah ya ce Umar, je tun da ya kira ka, ka kalli mi yake nuhi, mi zai faɗa ma. Fa ja'ahu, sai Umar ya zo. Fa qala lahu Abu Sufyan, sai Abu Sufyan yake ce masa, ina haɗa ka da Allah ya Umar, aqatalta Muhammadan? Dan Allah ba ku kashe Muhammad ba, wai Annabi Muhammad. Qala Umar, Allahumma la. Umar ya ce a'a, Annabi Muhammad yana nan da rai. Wa innahu la yastami'u kalamaka al'an, yanzu haka yana ƙoƙarin sauraron abin da kake faɗi na magana. Qala, sai Abu Sufyan ya ce anta asdaqu indi min Ibni Qami'a wa abar, kai na fi gaskata maganarka sama ga maganar Ibnu Qami'a da ya ce min ya kashe Annabi, ya kashe Muhammad. Wa abar, kuma ka fi nagarta, maganarka ta yi inganci, za ka na yi yarda da maganarka. Wannan shine abin da ya faru bayan ƙare wannan yaƙi. So Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutum ne mai dogon tunani. Da haka bayan waɗannan maganganu na Abu Sufyan sai kama hanya zai wuce. Sai Annabi ya yi tunanin suna iya dawowa su ce su yaƙi Madina, su ida abin da sun ka bari. Da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Ali ibn Abi Talib yake cewa ukhruj fi atharil qaumi fanzur ma za yasna'una, je ka bi bayan waɗannan mutane ka ga mina na za su, wa ma yuriduna, me suke nufi, Kuma a karo na gaba, fa in kanu qad jannabul khayla, idan ka ga ba su hau dawakansu ba, sun kore dawakan, wamtatul ibla, kaga sun hau raƙumma, fa innahum yuriduna Makka, to Makka za su wuce. Wa in kanu qad rakibul khayla, in ko kaga sun hau dawakai, wa saqul ibla, kaga sun koro raƙumma, fa innahum yuriduna al-madinata, to za su dawo Madina ne. Wallazi nafsi biyadihi, Annabi ya ce, na rantse da wanda rayuwa ta take a hannunsa, la in araduha, idan sun ce za su dawo Madina, la asiranna ilayhim fiha, wallahi sai na tafi wurin su a cikin Madina ne. Thumma la unajizannahum, wallahi sai na yi fito na fito da su. Qala Ali, sai Ali ya ce, fa kharajtu fi atharihim, bisa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ni bi gurabunsu, ni bi bayansu, anzur madha yasna'un, domin in ga me za su yi. Fajannabul khayla wamtatul ibla, sai ko ya wato yi daidai da yadda manzon Allah ya ce, suka nisanci raƙuma guda, suka nisanci dawakai, ba su hau dawakai ba. Wamtatul ibla, sai suka hau raƙuma. Wa wajjahu ila Makka, suka tasamma Makka. Jama'a, wannan shine ƙarshen wannan yaƙi na Uhud. Kuma an ƙare shi da ɗimbin hasara wanda al'ummar musulmi suka yi, saboda an kashe manzon Allah sahabi wajen 70 da wani abu. Su ko an kashe musu wajen mutum 24. Allah ya gafarta mu. Allah ya haɗa mu da su, su ba mu wannan labarin da kansu. Darussan da za mu tsinta a cikin wannan wato yaƙi na Uhud, a duk lokacin da al'umma suka ji tsoron Allah madaukakin sarki, Allah zai taimake su. Tsoron Allah nan kuma abin da shi kamar yadda malamai suke faɗi shine ƙoƙarin yin abin da Allah ya ce da kuma ƙoƙarin barin abin da Allah ya ce. Idan Allah ya ce a aikata, to za a kalli abin nan da ya ce a aikata. In dole ne, kamar yadda malamai suka kasafa mana abubuwan da Allah ya ce a aikata kusan gida biyu. Akwai waɗanda suke wajibi, to duk abin da yake wajibi za a aikata shi. Abin da kuma yake mustahabbi, wanda za a aikata daidai gwargwado. Ana fahimta jama'a ko? Jayyid. Abin da kuma Allah ya ce a bari duka ake bari. To idan aka samu kuskure wajen barin abin da Allah ya ce a aikata ko aikata abin da Allah ya ce a bari, yanzu kuma ƙofar tuba buɗe take. Sai zama to kana tafiya tsakanin abubuwa guda biyu. Ko dai kana ƙoƙarin tabbatar da kanka cikin masu takawa, Allah yana son masu takawa. In ko ka samu matsala cikin wannan tafiyar da kake a cikin harkar takawa, to sai ka tuba, Allah kuma yana son masu tuba. Ashe babu hasara ga rayuwar musulmi. To duk lokacin da al'umma suka riƙe wannan, ya zama suna jin tsoron Allah madaukakin sarki ta hanyar aikata abin da Allah ya ce a aikata, ta hanyar nisantar abin da Allah ya ce a nisanta, to lalle suna tare da taimakon Ubangiji subhanahu wataala. Allah zai taimake su, zai tallafa musu, zai agaza musu, zai musu maganin duk wata matsala da take damun su. Wannan kenan. Amma idan sun ka kuskura suka saba ma Allah madaukakin sarki, to kuma Allah zai iya watsi da su, su samu tabewa, su iya samun hasara ko su shiga cikin matsala. Kamar yadda ya faru ga musulmi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin da ake wannan yaƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabbansa ko wani kaso daga cikin sahabbansa wanda aka kira Fasilatu Ruma su tsaya akan dutse. Ko sun ga nasara ko sun ga hasara, kada su sauko. Annabi ya ƙara musu a hadisin Buhari, ko da sun ga tsuntsaye suna cafkar sahabbai, to su ƙyale, kar su sauko. Sai ga su sun saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya gwada musu abin da suke so na dukiya. Suna kallon ɗan uwansu sahabbai suna ta kwasa dukiya, sai suka ce, to fa mu za mu je mu ma mu samu. Shugabansu yake ce musu, a'a, ba haka muka yi da manzon Allah ba, ba haka Annabi ya ce mana ba, amma ba su saurare shi ba. Suka sauko, sai ga Khalid ya musu aika-aika, sanadiyar mai saba ma Allah madaukakin sarki.
Da haka koyaushe mu riƙa bibiyar rayuwarmu a ɗaiɗaikunmu da kuma taron mu. Duk lokacin da ka ga abin da ba ka so a cikin rayuwarka, to ka taɓa Allah. Sai amfani da suna ne na Almuntaqimu, mai ramawa sai ya rama. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa zan iya saba ma Allah a yanzu, amma sai in ga sakamako ne bayan shekara 40. In dai Allah bai yahi ba, sai ya rama. Shi yasa duk lokacin da ka saba ma Allah, yi sauri ka tuba, domin sabon nan zai iya dawo ma ka ga alamomi ne ko kuma tasiri ne cikin rayuwarka, gangan jikinka, ko kuma cikin iyalinka, ko kuma cikin dabbarka, ko kuma ga abin hawanka a yanzu kenan, ko kuma ga kasuwancinka, ko ga nomanka. Duk abin da kake buƙata ya tafi daidai, Allah na iya juyar da shi, ya lankwasar da shi ba yadda kake so ba, saboda ka saba mai. Yasa tasirin sabon Allah matsala ne shi wallahi. Allah ya shirye da mu. Mun ga yadda ta kaya. Na'am, sai Allah ya ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badr.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wa laqad, lalle haƙiƙa, nasarakumullahu, Allah ya taimake ku, bi Badarin, a Badar, wa antum adilla, a lokacin da kuna wato kankantattu, ba ku da yawa kenan. Fattaqullaha, to ku ji tsoron Allah, sai Allah ya ci gaba da taimakon ku. La'allakum tashkuruna, la'alla za ku gode ma Allah madaukakin sarki, domin da takawa ake gode ma Allah. A Nasiru Sa'adi a cikin tafsirin sa yake cewa wa hada imtinanu minhu ala ibadihi almu'minin. Allah yana ma bayinsa mummunai gori cewa ya mu taimaka musu a ranar yaƙin Badar. Wa tadhkiran lahum, kuma Allah yana tunatar da su ne bima nasarahum bihi yawm Badar, cewa ya taimaka musu, ya tallafa musu a ranar yaƙin Badar. Wa hum adilla fi qillati adadihim wa udadihim, a lokacin da ba su da yawa, ba su da wani tattali, ma kathrati adadi aduwwihim, tare da yawan wato ainihin maƙiyansu, wa udadihim, da kuma tattalinsu. Wa kanat waqa'atu Badr. To wannan aya ita ma tana mana ishara dangane da yaƙin Badar, amma ba za mu ce da ambato ne ba kamar yadda muka yi a yaƙin Uhud. Sai dai in Allah ya kai tafsiri a cikin suratul Ali, a cikin suratul Anfal, can ne malamai suke shinhiɗa bayani dangane da yaƙin Badar. Amma dai ga ishara za mu yi akai insha Allah. Malam yake cewa wa kanat waqa'atu Badr, yaƙin Badar ta faru ne fi sanati thaniya, a shekara ta biyu min hijira, daga hijira. In an tambaye ka yaushe aka yi yaƙin Badar, sai ka ce bayan manzon Allah ya yi hijira da shekara 2. Ina kallon wani TV da ake gabatarwa a Facebook, a wani shiri da ake gabatarwa a Facebook, ana tare mutane ana musu tambayoyin addinin musulunci. Sai aka tare wani gaye aka ce mai yaushe aka yi yaƙin Badar? Ya ce nan Najeriya aka yi shi. Allah ya sauke. To, yaƙin Badar an yi shi shekara 2 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya abin ya faru ne? Ma ya ce kharaja Nabi sallallahu alaihi wasallam min al-Madina. Manzon Allah ya fita Madina bi 300 wa bid'ati ashar min ashabihi, da sahabbansa 300 da wani abu. Walam yakun ma'ahum illa 70 ba'ira, suna tare da su da wato raƙumi guda 70, wa farsani, da doki biyu. Dama ba yaƙi sun fito ba. Abin da ya hitar da su, su tare fataken Qurayshawa da sun ka dawo daga ƙasar Sham, sun yi harkar kasuwanci, sai su tare su, su ƙwace wannan dukiyar. Me yasa? Saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi ƙwace musu dukiya a Makka. Kamar yadda Suhaibu Rumi, Suhaibu Rumi yana da kuɗi a garin Makka, sai ya zo ya musulunta. Bayan ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, sai yake cewa ni ma hijira zan yi. Mutanen Makka manya daga cikin suka taru suka ce baka isa ba, ka zo garin mu kana talaka, Allah ya baka kuɗi ta iya kasuwancin da kai a garin mu, yanzu kuma ka ce ka kwashe naka da naka ka koma Madina. A ina, ai baka isa ba. Sai ce musu idan ni bar muku wannan dukiyar, za ku bar ni in yi hijira? Sai suka ce ami zai hana. Sai ce to na bar muku dukiyar gaba ɗaya. Ya bar musu dukiyar, hijira ya koma Makka, ya koma Madina tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga in sun ƙwace wannan dukiya ta su, sun ka ƙwace.
Kuma irin waɗannan misalai suna da yawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za ka sai manzon Allah ya fito a cikin wannan adadi na mutane 300 da wani abu, da raƙuminsu guda 70 da dokinsu guda biyu. Suna son su tare Abu Sufyan, don shi yake jagorancin wannan fatake na Qurayshawa da suka dawo daga Sham. A lokacin sai labari ya zo wa Abu Sufyan, sai ƙoƙarin wato nemo wanda zai nuna mai wata hanya wanda zai ma manzon Allah gwabta, sai ko ya dace. To amma kafin ya gwabce sai da ya aika wa mutanen Makka sako cewa to su zo ga dukiyarsu. Muhammadu da sahabbai ne suna nan sun tare shi. Don haka sai sako ya je wa mutanen Makka. Sai ko suka yi shiri domin su zo su ainihin wato tare dukiyarsu. To amma kafin su hito sai ya aika musu cewa wa ya riga ya hita, don haka su koma. Na Abu Jahal ya zo da wani karara, ya ce ina, a ce mun hito mun koma ba tare da mun samu nasara ba, ce wannan bata taso ba. Kai sai mun isa Badar, ɗan mata su yi mun kiɗa, mu sha giya, mu soke raƙuma, mu ci nama, mu yi rawa, duniya ta ji cewa mu ba banza muke ba. Ashe kabarin shi ne yake jiran shi. Don haka sai suka fito su wajen 1000 da tattali kammalalle na makamai, kowane irin makami wanda yake tafiya da wanda ake halbawa. Suka zo da wato ainihin tattali. Musulmi a wannan lokacin wato su ko sun zo wajen Badar. Badar ɗin nan da ake magana sunan wani mutum ne asali. Sai ya gina wata rijiya, sai aka kira wannan rijiyar da sunan shi wannan mutum. Daga baya wurin ya koma gari. Garin yana tsakanin Makka da Madina. Sai suka haɗu ga musulmi da kafirai a wurin, sai sa aka kira wurin wato yaƙin Badar. Suka yaƙi juna, sai ga Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki musulmi akan kafirai. Suka kashe wajen mutum 70 daga cikin kafirai, kuma manya-manya. Wannan yaƙin sai ya zamanto wato fasil, wato kecire ni tsakanin musulmi da kafirai. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, "Wala laqad nasarakum Allahu bi Badrin," lalle haƙiƙa Allah ya taimake ku a Badar, wa antum adilla, kuna wato kankantattu ba ku da yawa. Fattaqullaha la'allakum tashkurun, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Jin tsoron Allah shi zai sa ku zamanto wato masu gode ma Allah Maɗaukakin sarki. Na'am.
وإذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة، أن يمدكم ربكم. وإذ تقول للمؤمنين ألن إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا، ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Idh taqulu lil mu'minin," ka ambaci lokacin da kake ce ma mu'minai sahabbanka kenan, kana mai lallashin su da ƙarfafa musu baya, "Alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati munzalin." Alan yakfiyakum, ashe bai ishe ku ba? Ai ya ishe ku an yumiddakum rabbukum, ubangijinku ya daɗe ku, bi 3000 min al mala'ikati, da sojoji 3000, amma daga cikin rundunar mala'iku, munzalina, abin saukarwa daga sama. Allah madaukakin sarki yana tunatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ce masa sahabbansa, Allah zai iya daɗar ku da sojoji 3000 daga cikin mala'iku. Waɗannan sojoji za su zo ne domin su zamanto albishir gare ku.
Samu ƙarfafa. Sai Allah ya ce bala in tasbiru wa tattaqu. Bala, eh, bala na larabci. Wani bala an ce mai babu sunan da cikin Qur'ani, ya ce ina akwai shi, ce ina yake? Ce bala in tasbiru. Bala, eh, in tasbiru wa tattaku, ma'ana Allah zai taimake ku, ba wai zai taimake ku ba, wai ba zai taimake ku ba. Saboda shi bala ka'ida ta larabci yana wato kore korewa. Ita ko kore korewa ba da amsa ne. Ba wai Allah ba zai taimake ku ba. Me ma'ana shi? Ma'ana Allah zai taimake ku. Tunda Allah ce alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al-malaikati munzalin. Ashe Allah ba zai taimake ku ba ya daɗe ku da saukan muku mala'iku wajen 3000? Kaga ba wai ba zai taimake ku ba. Me ya amsa? Zai taimake ku. Kaga ba wai suke cewa. Amma sai Allah ya sa sharadi, in tasbiru, in kun kai haƙuri, wa tattaku, ku ji tsoron Allah, wa yatukum min fawrikum hada, suka zo muku ta ɓangaren su wannan, mana ɓangaren Badar. To a wannan lokacin Ubangiji madaukakin sarki zai taimake ku da mala'iku 5000, musawwimina, masu alama. Ba za mu yi ƙarasa tafsirin wannan aya ba saboda ziyarar da muka samu ta manya-manyan malaman, shugaban majalisar malamai Malam Salahuddin, tare da shugaban ilimi, kwamitin ilimi da ilmantarwa Malam Umar Usman. Sun ziyarce mu kuma ziyara ta bazata, domin ba a sanar da mu, sai dai kila ban san ku shugabannin shirya tafsiri ko kuna da za ka ina ganin wato ba su da abin da za su faɗa bayan wannan ziyara, kuma minti 10 suka rage mu ko haka yi yau sai mu yi haƙuri wajen karanta tambayoyi. Abu na farko, ina musu barka da zuwa a wannan ziyara wadda take mai daɗaɗawa. Amma Allah ya sani na ji daɗi, na yi farin ciki lokacin da na gansu, kuma ku kuma na san haka ne insha Allah. Allah ya saka musu da alkhairi. A zan mai da abin magana zuwa gare su insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato abu na farko shine godiya ga Allah maɗaukaki wanda ya ba mu dama na ganin mun samu halartar wannan majalisi, ko in ce wannan santa wadda tana ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto gaba ɗaya. Bisa ƙa'ida, wannan ziyarar su shugabanni na jiha ne dai su kawo ta, mu zo mu rako su. To amma saboda da yanayi na da wanda muke ciki na rashin natsuwa a wannan jiha tamu da muke fata Allah ya kawo mana zama lafiya, ba mu samu dama ba, sai muka zan madadinsu. Da kuma muna fatan wannan ziyarar tamu ta zan sanadiyar ƙarfafawa ga ɓangarori masu gudanar da wannan aiki mai ɗimbin muhimmanci. Abu na biyu, shi karan kan shi jagora na wannan aiki, Malam Dawuda Muhammad, ɗaya daga cikin malamanmu kuma ɗaya daga cikin limamanmu na babban masallacinmu na Juma'a, kuma shugaba na social media. Akwai buƙatar mu jinjina mashi kuma mu yaba na irin yadda ya karɓa wannan umarni da an ka bashi. Gaskiyar magana, cikin ƙwararren lokaci. Amma alhamdulillah, ana ba shi umarnin sai ya biɗi taimakon Allah. Kuma bisa ɗan abin da muka ji zamanmu, muna kyauta zato Allah ta'ala ya shiga cikin lalurar. Fatan mu yadda aka fara haka, Allah ya ƙara ba da dama da lokaci da za a ƙara zaƙulo Darussa waɗanda za su ƙara wayan ma wannan al'umma kanta game da karantarwar addinin musulunci, wanda dama shi ne manufar Izala na irin waɗannan santocin da take sawa musulmi su zama wayayyu game da addininsu. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukaki shi ƙara ma malam rayuwa mai tsawo kuma mai albarka, shi da kingin 'yan uwa waɗanda ake ta wannan fafutuka. Muna fata Allah Ta'ala shi ci gaba da ba mu haƙuri da juna da kuma dagewa akan wannan aiki, wanda babu wata ni'ima ko wata falala ko wata daraja da Allah Maɗaukaki zai wa bawa wanda ta kai shi. Domin aiki ne na annabawan Allah, aiki ne na manzannin Allah. A duniya babu waɗanda suka yi daraja waɗannan nau'in bayin Allah guda biyu da Allah Ta'ala ya halitta. Kuma Allah Ta'ala ya ni'imta ka a cikin al'ummar da kake, ka ɗauki aikinsu kuma ya zama maka jiki. Muna fata Allah Ta'ala shi karɓa. Mahaifiya da Allah Ta'ala ya karɓa, Allah Ta'ala shi kai rahama a cikin kabarinta. Mahaifin da ake tare da shi kuma Allah ya sa a gama lafiya. Zuriya, Allah Ta'ala shi sa albarka. Abu na gaba shine yaba ma hususan 'yan kwamiti na tafsiri na irin yadda ni ga muhallin. Gaskiya an tsara shi, na ji daɗi sosai tun da tunkarowar mu ga wurin. Kuma haka aka yi don kimanta Ƙur'ani, haka aka yi don kimanta kanmu mu musulmi da Allah ya yi mu akan addinin gaskiya, addinin da shi Allah ya ce a yi, kuma sanadi ne da ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wanda zai tunkaro wannan muhalli gaskiya bai ga abin birgewa ba, kuma a ce Ƙur'ani ne ake karantawa. Gaskiya 'yan kwamiti kun yi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Dama mutanen Amarawa game da irin wannan lalura ta a taru don a saurari karatu, tun ma ba a ce cikin Ramadana ba. Gaskiyar magana sunan ku ya tai ga mu ɗalibai da malamanmu na irin haɗin kan da ake samu gare ku a duk lokacin da irin wannan damar ta samu. To kuma muna roƙon Allah Ta'ala shi ba ku ikon ci gaba da riƙe wannan kambi naku. Yanzu duk lokacin da aka zo aka haɗu, dattawa da matasa, kowa ya zo ya saurari abin da malam ya yi guzuri. Wannan yana ƙara ƙarfafa malami. Inda duk ya diba nan shiga taron al'umma, ya diba nan shiga taron al'umma, za a ga kamar wata allura aka yi ta kuzarin da zai samu. To muna fatan Allah ya ba mu ikon ci gaba da raya irin waɗannan wurare gaba ɗaya. Abu na gaba da nika son in magana a kan shi shine, ya ku 'yan uwa, kamar yadda ake ta shan kira cewa muna cikin wani hali na ƙaƙanikayi, hali na damuwa, hali na rashin tsaro, hali na rashin tabbas da rana balle kuma da daddare. Mun sani wannan al'amari da Allah Ta'ala ya jarabe mu da shi na rashin tsaro da tsadar rayuwa da abubuwa daban-daban na damuwa. Mun sani jarabawa ce daga Allah, kuma mun yarda mun amince ba wani wanda zai mana magani illa shi. To akwai buƙatar mu ci gaba da jajircewa wurin roƙon Allah Maɗaukaki, tun daga cikin sallolinmu na farilla har sallolinmu na tarawihi, balle kuma kingin 'yan uwa waɗanda Allah ya ma ni'imar yawan karanta Alƙur'ani mai girma, yawaita nafilfili a cikin dare da kuma yini, hususan a cikin wannan wata. To mu ƙarfafa ko mu yawaitar da roƙon Allah samun sauƙi game da wannan musiba ko game da waɗannan musibu. Mu yawaita da mun karanta Alƙur'ani an kai ƙarshe, to a tsaya a yi addu'a, a yi tawassuli da wannan karatu na Alƙur'ani, a ƙasƙantar da kai, a faɗa ma Allah damuwarmu ko muna buƙatar agazon shi. Ka yi nafila kai ne, gaya ma Allah. Cikin sallar farilla ake, ka yi sujada, ka yi azkar ɗin da aka ce ka yi, kira Allah, faɗa mai. Mazanmu da mata mu duƙufa, da yardar Allah Ta'ala za mu ba da labari akan wannan jarabawa da muka samu kanmu.
Kuma addu'o'in nan da muka yi, mu yadda mu amince cewa sanadiyar su ne abubuwan ma muka ganin dama dama. Da mun yi wargi da addu'a, to da sai dai a ce la hawla wala quwwata illa billah. Abu na ƙarshe, ya ku yan uwa, kamar yadda kuka san wannan ƙungiya ta mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, duk lokacin da wani abu ya zo wanda akwai buƙatar al'umma su hankalta game da shi, al'amari ya shahi addini kai tsaye ko a'a ya shahi rayuwa ne, wanda ƙarshe lamarin na rayuwa zai kai ga addini kai gaba ɗaya, to ta yi ƙoƙari ta yi kama a ce abin nan, ta hito ƙarara ta kira al'umma na su kama kansu su ɗauki mataki. Abin da ke gudana a media, gidajen rediyo ne ko social media, za ka dinga ganin yadda yanayin siyasa yake ta ƙara matsowa a Najeriya. Duk wanda kuke son ku zaɓa ko wanda kuke so ku ga bai kai ba, bayan da za a haka nan ta samu gare ku sai kuna da katin ƙuri'a. Katin nan na ƙuri'a wani makami ne na musamman ga wanda duk kuke son ku zaɓa a kowane mataki. To wajibin mu ne wayanda ba su da katin nan, saboda lokacin da an kai ba da shi shekarunsu ba su kai ba, su yi ƙoƙari su je su yi kati. Ka samu mushkila ga katin da aka gare ka, la'alla bacewa ko bari wani bagire ka ko wani bagire, to sai ka je ofishin zaɓe na ƙaramar hukuma, sai kai bayani, za a shirya da kai yadda za ka yi ka canza katinka. Wannan katin mu ɗaukar dole sai zaɓe. Kati ne na federal government, ƙasa gaba ɗaya. Ta ga dama ta hito da wani abu ta ce kuma ɗan ƙasa ba za a yi mai shi ba sai ya kawo katin zaɓe. Muna da babban misali a waɗannan 'yan kwanuka da muke ciki na taushe layukan waya da an kawo mutane. Duk wanda bai da rijista ta namba ta katin ɗan ƙasa ya wahala. Kaga shi yanzu in ma baka gano muhimmancin katin ɗan ƙasa ba, wannan matsala ɗin da ta waru to ta yada maka muhimmancin shi. Saboda haka duk irin waɗannan katutuka, ya ku uwa, mu yi ƙoƙari mu mallake su, ko da an zo da wani abu ta hanyar da ba zata, to muna da abunmu, sai mu je mu kare mutuncinmu, mu kare mutuncin addininmu, mu kare mutuncin al'ummarmu. Ina fatan Allah ta'ala ya sa mana albarka, kuma Allah ta'ala shi karɓi waɗannan ayyuka da aka yi ta yi kyawawa. Allah ya ƙarfafa guwawunmu da digadiganmu. Allah ta'ala shi tsare mana imaninmu, shi tsare mana aƙidanmu. Wannan aiki, Allah ta'ala kada ka gaji da mu a cikin gabatar da shi. A nan da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am. Ya ai mala ya ci shi.
So, wannan ziyara wadda kamar yadda na faɗa a farko, hakikanin gaskiya ta faranta rai. Ba ni ɗaya ba, wataƙila har masu sauraro. Kuma abin da aka roƙa mana, Ubangiji Allah ya karɓa. Allah ya saka muku da alkhairi bisa wannan hoɓɓasa da kuka fara, muka zo muka same ku, kuma kuka ɗora mu a kai. Abin da muka roƙo a yi ta haƙuri da mu. Ubangiji ya tara mu aljanna da mu da ku baki ɗaya. ‘Yan uwa, kun ji kalmomi masu tsada waɗanda wasu yabo ne, wasu tunatarwa ne, wasu ma suna ɗauke da wani nau'i na umarni, musamman jan hankalin da malam ya yi a ƙarshe kan harkar katin ɗan ƙasa. Akwai da dama gaskiya waɗanda su sun yi alwashin ba ruwansu da duk wani tsari wanda ya shafi siyasa. Wannan kuma kuskure ne gaskiya. Don ka yi ta baka ruwa, to baka cewa kuma shi kenan. A'a, ai yanzu shi musulmi rayuwarsa gaba ɗaya ƙarƙashin addinin musulunci take, kuma ya jira musulunci ya tsara mai, ba wai ya ɗauko nashi tsari ba ya ce shi zai gabatarwa kan tsarin addini. Haka dai ga saƙon da aka gaya mana, kuma wannan ina ganin saƙo ne na ƙasa baki ɗaya, ba wai ya taƙaita ko ba ya fito daga ƙaramar hukumar mulkin mu ta Illela ba. A saƙo ne wanda ya shafi wannan ƙungiya baki ɗaya wadda ta.
Ikon zartar da shi. Na wannan shi ne kuma ƙarshen da za mu ce, illa dai mu yi addu'a mu ƙara kai bisa ga wanda malam ya yi mana. Mu ƙara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم عليك بهؤلاء المخربين. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم مزقهم تمزيقا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. يا عزيز يا جبار يا متكبر. يا عزيز يا جبار يا متكبر. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Allah.